Magance matsalar tsaro a Zamfara sai da ni ko kuma a yi ta kame-kame, in ji Bello Matawalle. Babbar magana. Takaddama tsakanin gwamnatin tarayya da ta Zamfara kan dabarun tsaro ta samu sabon salo, yayin da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya zargi gwamnan jihar Dauda Lawal da ƙoƙarin yin watsi da shi. Turƙashi, ku gyara zama domin ku ji abin da Bello Matawalle faɗi dangane da matsalar tsaro a jihar Zamfara, yayin da ya nuna cewa dole fa sai da shi. Muna kuma roƙonku ku taimaka ku yi share ɗin wannan bidiyo, sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Ya yi gargaɗi cewa duk wani yunƙurin tsaro da ba a saka shi a ciki ba, ba zai haifar da komai ba. Ya yi waɗannan zarge-zarge ne a wata hira da DW Hausa wacce Premium Times ta bibiya. Matawalle, wanda ya yi wa'adin shekaru 4 a matsayin gwamnan Zamfara kafin a naɗa shi minista, ya ce gwamna Lawal da gangan ya ƙi nemansa a lokacin da ya ziyarci ministan tsaro a Abuja, duk da cewa kuwa yana ofis a lokacin. "Ina wakilin Zamfara a gwamnatin tarayya," in ji shi ga DW Hausa, "ya kauce min ya je wurin Badaru. Zan iya faɗa muku hakan ba zai haifar da komai ba." Jihar da ta shiga ƙangin tashin hankali, gwamna Lawal ya sha bayyana yadda halin tsaro ya taɓarɓare a Zamfara, yana mai cewa ya san mafakar ƙungiyoyin 'yan bindiga kuma zai iya kawo ƙarshen matsalar cikin wata 2 muddin jihar na da ikon umartar jami'an tsaro. Gwamnan ya zargi jami'an tsaro da ke aiki a jihar da cewa sau da yawa ba sa ɗaukar mataki sai da umarni daga Abuja, lamarin da ya ce na kawo cikas wajen kare rayukan jama'a. Lamarin rashin tsaro a jihar Zamfara na ci gaba da ta'azzara a cewar Wikki Times, wadda ta ambato rahoton Zamfara Circles Community Initiative da aka wallafa a shafinsu na Facebook. Mutane 164 aka sace, mutane 23 kuma aka kashe cikin makonni 2 kawai a watan Satumba. Fiye da ƙauyuka 23 a ƙananan hukumomi 8, ciki har da Shinkafi, Tsafe, Gusau, Anka da Ƙauran Namoda, ana kai musu har-hare. Me za ku bayyana dangane da abin da ƙaramin ministan tsaro na Najeriya Bello Matawalle ya faɗi, yayin da ya ce in dai matsalar tsaro ce a jihar Zamfara dole sai da shi, idan ba haka ba haka makami za a ta yi? To fa, jam'iyyar PDP tsagin ministan Abuja Nyesom Wike ta shigar da ƙara a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, tana neman a soke taron jam'iyyar da aka gudanar a Ibadan a ranar 15 da 16 ga watan Nuwamba ƙarƙashin jagorancin gwamna Seyi Makinde. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar na tsagin Muhammad Abdulrahman da sakataren jam'iyyar Samuel Anyanwu su ne masu shigar da ƙarar, inda suke roƙon kotu ta ayyana taron na Ibadan a matsayin haramtacce tare da hana INEC amincewa da duk wani hukunci da aka yanke a taron. Ƙarar ta zo ne bayan wasu koke da tsofaffin shugabannin jam'iyyar daga jihohi suka shigar, suna zargin cewa gudanar da taron ya saɓa wa dokokin jam'iyyar PDP. Cikin waɗanda suka gabatar da koken akwai shugaban jam'iyyar PDP na jihar Imo, Austin Nwachukwu na jihar Abia, da kuma Ama Abraham Nana, da sakataren PDP na kudu maso kudu Tarna Alab George. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya ne a cikin wannan watan jam'iyyar PDP ɓangaren Damagun suka gudanar da taron su, yayin da suka ce kotu a Ibadan ta ba su dama na ci gaba da gudanar da wannan taro, wanda a nan ne har suka zaɓi sabon shugaban jam'iyyar na PDP na ƙasa, yayin da magoya bayan Wike ba su samu zuwa taron ba. A yanzu dai sai suka shigar da ƙara cewa suna buƙatar a soke wannan taro da duk wani abu da aka yanke a wannan gurin taro. Me za ku bayyana dangane da wannan ikirari?